Wani lokaci idan kana tunatar da bawa, bawa zai tuna abin da ya sani. Domin mu ɗan adam mutane ne masu shagalta. Ya shi ba mu ikon riƙe abin da ke zukatanmu kuma ya ba mu ikon aiwatarwa. A wannan tsari ya zo bamban da dukkan sauran tsare-tsare da aka yi wa baya tun daga gwamnatocin da ke baya. Tsari ne tunani na mai girma gwamna tare da mukarrabansa kamar yadda aka yi bayani a baya da cewa duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Mun samu ƙalubale da dama. Malamai na waje sun ta bugo mana waya ganin sabo an saba da abin da aka yi musu. Mun samu ƙalubale da mutanen gida cikin gida da cewa don menene za a ce a ɗauki malamai ba tare da la'akari da siyasa ba. Mun ta samu ƙalubale da wanda a hamayyar mu, don menene za mu tura malamai su yi addu'a? Ai ko ina aka yi addu'a, Allah na karɓa. To alhamdulillah, kuma ba ɗan hamayya an sa malamai sun miƙe sun yi bayani sun ce ko ina aka yi addu'a ana ansa, amma akwai inda aka yi ta karɓa addu'a nan, akwai lokacin da aka yi ta karɓa addu'a nan. Ashe kun ga ba mu da ba su ansa ba, ku za ku ba su ansa kuma kun ba su. Alhamdulillah, malamai da ke waje mun ba su ansa da cewa eh, wannan sha'ani ne, sha'anin da ya shahe mu a cikin gida. Don haka wanda ke da ɗaki shi san da ɗaki kai mashi ruwa. Malamin Ɗan Sadau ya san matsalar Ɗan Sadau, malamin Zurmi ya san matsalar Zurmi. Kai da za ka zo da Kaduna ba ka san me an matsalar Birnin Magaji ba. Don haka duk wanda ka ba wannan ansa, lalle zai gane cewa tunaninka yana da kyau. Wanda ke magana cewa ba a yi magana fuskar siyasa ba, ai duk wanda ana ɗan jihar Zamfara ne, in ma ba ka son Dr. Bello Matawallen Maradun ko Sanato Hassan Nasiha, ai kana son jihar ka. Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi da aniya mai kyau, ya yi kyakkyawan niyya da cewa ba shi kai ne ba, jiha ta. Yau ya sha bayanai, Allah ya tsare abubuwa su faru. So da yawa ire-iren ku na kuna nan gida, ko da daɗi ko da wahala. Wasu daga cikin shugabanni irin kwamishin da makamantansu ƙila suna da wata mahita na su koma wani gidaje ko wani gari ko wani makamanta. Ashe Bello Matawallen Maradun a matsayin shi na gwamna ba wai shi kai ne yake tunani ba, jiha ita kanta yake tunani, ku yake tunani, ‘ya'yanku yake tunani, ‘ya'yanmu yake tunani, jikokinmu yake tunani, yaya za a yi a ba su mafita. Ko ni da makamanci na kun sani da zan yi tunanin al'amarin duniya ko kayan duniya da yau ba ni son kujera. Amma tunani na jiha ta, jihar mu, malamanmu, ‘ya'yanmu, jikokin, yaya za mu ceto su? Don haka masu kallon ba mu sa siyasa ba, ba al'amari ne na siyasa ba, al'amari ne na a yi don Allah, a ceci jiha don Allah. Kuma kun sha bayanai, in ka wa shugaba addu'a, ai kanka ka wa, domin in ya lalace kai kan lalace. To ƙiyayya ta ne kai tunanin ba za ka wa shugaba addu'a ba, ba za ka wa jiha addu'a ba. Malam Atiku ya yi bayani, gwamna, mataimaki, kwamishina da dukkan sauran muƙarraban gwamnati, mun yi namu. Matsayin ku na magada annabawa, kuma ga amana nan ku yi taku.
Da za mu nemi wanda ya iya shela ya kama kiran APC, ba za mu kira ku ba. Kowa da inda Allah ya ɗora mashi matsayi da martaba. Ku bagire ne na annabawa, Allah ya ɗora ku a kan shi. Shi yasa aka nemo ku, neman ceto, neman ceton jiha. Allah ka sa ku zama sabab na wannan aiki. Kowa ya san irin da ba ɗaya da ba da kuma ka tashi a ƙasar Maiduguri, su tashi a anguwa, su tashi a ƙananan hukumomi, har su karɓe dukkan wasu rabin ƙananan hukumomi ƙasar Maiduguri. Amma yau ba sai ka yi wata ɗaya ba ka zauna a Maiduguri. Ashe ko idan matsalar Boko Haram na kasuwa da kau daga Maiduguri, Allah ba mu yanke ƙauna ba, jihar Zamfara da izinin lahi ta'ala za mu yi mu zauna lahiya. Jiya mutanen Shinkahi da Sharo a gidana da mutanen Anka, ƙarfe 9 na dare na ce musu, "Ina za ku kwana?" Suka ce, "Bi izinin lahi ta'ala Shinkahi za mu kwana, Anka za mu kwana." Suka ce yanzu Shinkahi da Zurmi da Birnin Magaji ba su da matsala, sai su yi wata ɗaya su zauna. Shi kun ga ba za mu ɗebe mahal bi izinin lahi ta hanyar addu'a kuwa al'amura duka su suke da. Don haka ga amana nan Dr. Bello ya ba a matsayin bagiran ku ne, a je a roƙi Allah. Kamar da Malam Aliyu ya ce, Malam Aminu Aliyu ya ce, akwai wurare masu muhimmanci wanda ka taɓa ne da ka roƙi Allah, Allah ya karɓa. A je ɗakin Ka'aba, a fashe mashi da kuka, a roƙi Allah ya ba ɗan sa da zama lahiya, ya ba sauran masarautu zama lahiya, ya ba dukkan sauran yankuna zama lafiya, ya ba jihar Zamfara, ya ba Najeriya baki ɗaya zama lahiya. Muna muku addu'a, Allah sa a yi muwafaƙa ga wannan tafiya, ya kasance wannan ya zama sanadin samun zama lafiya cikin jihar Zamfara. Idan za ku je lafiya, kuka bar iyalanku lafiya, muna muku addu'a, Allah Ubangiji ya mai da ku gida lafiya bayan kun isa, bayan ya kai ku lafiya, ya ba ku ƙarfin gwiwa yin ibada, ya ba ku lafiya yin ibada. Duk wanda ya ga yadda Ka'aba ta cika da jiya, ya san da cewa al'umma na cikin shauƙin son addu'a, al'umma na cikin shauƙin son zuwa a yi umra. Umra, sa'ayi suna cikin ayyuka na aikin hajji da umra. Allah ya ce duk wanda ya je ya aikata wannan aiki kuma zai ba shi lada. Muna fatar Allah ya sada ku da wannan lada, kuma da sanadiyar sada mu da ita. Ɗan Abbas ya yi bayani a matsayin hadisi da cewa duk wanda ya yi umra cikin azumi, tamkar ya yi umra ne tare da ni, in ji Manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓe ku ku 97 za ku je ku yi umra. Allah ka sa ya kasance wannan umra ta zama tamkar kun yi umra tare da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ka sa ya umra mabrur. Allah shi karɓi ibada, ya karɓi addu'a, kuma ya dawo mana da ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.